Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ce lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su sai daɗa gudun shi manzon, sai daɗa gudun imani, sai daɗa gudun shari'a. Me yasa? Allah ce istikbaran fil ardi wa makar sayyi, girman kai Allah ce da mummunan makirci. Suka ga kawai ba za su bi shi ba, ba za su bi shi. Ya kasa a ce shi ne manzo. To shi kuma Allah yana shawara da wani ne in zai yi wani abu? Baya shawara. Allah baya shawara. Ko mala'ika Jibril Allah baya shawara da shi. In zai yi mai kuɗin garin ku sai ya shawara da ku? Sai kaga mai kuɗin garin yana tafiya gurgu ne ma yana ɗan ɗingishi, haka ne ko ba haka ba? Sai a ce to tun da gurgu ne an fasa? Ba ruwan Allah. Fa'alun ne lima yurid. To suka ce su ba da su bi manzon Allah ba. Inda ma irin su Abu Jahalin ne, inda irin su wane ne, inda irin su wane ne, to da da su bi, amma dai wannan ba da su bi ba. Wa makar sai Allah ce kuma suka fara shirya munanan makirci. An taɓa yunkurin shirya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, duka an yi. Da Allah bai ga dama ba abun yayu. Allah sai ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi kuma makirci da sharri duk wani tugu da aka kulla, Allah ce bayi sauka sai kan waɗanda suka shirya shi. Waɗannan mutane da suka yi shirye-shiryen wannan kisa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nemi ganin bayansa, suka nemi ganin bayan sahabbansa, da aka je aka haɗu a Badar, sai ga gawarwakinsu a su. Bayan kwana 2 ko 3, wannan rijiya da Annabi ya ce a zuba gawarwakinsu a ciki, duk wadda aka ɗaga za a jefa shi a cikin rijiyar. Sai Annabi ya ce mishi, wane, baka yi nadamar ƙin bina ba? Sayyidina Umar ya ce, manzo Allah sun rasu kana magana da su. Annabi ya ce, barni, baka fi su gane me nake faɗa ba. An yi nadama ko ba a yi ba? An yi. Annabi ya ce, kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Duk arnan da aka ɗauko za a jefa, Annabi sai ya ce mishi, baka yi nadamar ƙin yin musulunci ba? Rayuwa ta tafi a banza. Duk wani sharri da za a kulla sun kulla a haka, a haka suka tattafi. Allah ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk wani mummunan makirci da za a kulla bayi sauka akan kowa sai wanda suka shirya shi. Kullum muna maimaita wannan, ka guji a zauna a shirya sharri ma wani da kai, ka guji wannan. Wannan bai taba tashi ba, bai taba tashi. Duk abin da kaga ya tafi zai dawo. Duk abin da kaga ka sake ya tafi zai dawo, zai dawo. In alkhairi ne zai dawo, idan sharri ne zai dawo. In alkhairi ne zai dawo, in sharri ne zai dawo. Tun lokacin da Allah ya shimfiɗa ƙasa, ba a taɓa wata al'umma da take shuka shinkafa alkama ya fito ba, kuma ba a taɓa shuka alkama dawa ya fito ba. Ba za a shuka gero kuma masara ya fito ba. Ba dattijon da ya isa don yana da shekara 100 ko 100 da ya ce muku a lokacinsu su idan an shuka shinkafa gero ne yake fitowa. Zai yiwu? Wannan misali da Allah ya bayar na duk abin da aka shuka shi yake fitowa, a gaya maka ne duk abin da kai shi zai tsiro maka. Amma kai ga abin da kake yi, ka ɗauka kuma wani abu ne daban zai fito, a baka ma fahimci rayuwa ba. In kai mutumin banza ne, ka shirya wa tarban ayyukanka na banza. In alkhairi kake, ka yi godiya ma Allah, ba abin da za ka gani sai alkhairi. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ai ba abin da suke jira sai sunnar al'ummomin farko. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tawila. Allah ce kuma sunnar Allah ba za ka taɓa samun canji ko jirkita a cikinta ba.
Duk abin da za ka dasa, ka dasa alkhairi. Duk aikin da za ka yi, ka yi alkhairi. Amma dai in ka yi sharri, to ka nemi diyari ka rubuta. Mummunan abu mummuna ne sakamakonsa, kyakkyawan abu kyakkyawa ne sakamakonsa. Wadda ya mori munanan abubuwan da ya aikata shine wadda ya tuba ya gyara. E, wadda ya tuba ya gyara, shi ya more su. Allah ya ce, auta ƙulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifataini min qablina, ko kuma ku zo kuna cewa ai iyaka an saukar da littafi ne, haka ne ko, ala ta'ifataini min qablina, akan bangarori biyu waɗanda suka gabace mu, su ne Yahudu da Nasara. Wa in kunna an dirasatihim lagafilin, mu kuma game da karatunsu, yarensu, littattafansu, mu arabka ne muke, ba mu sani ba. Saboda haka su aka ba wa littafi, mu ba a ba mu ba, mu kuma ba mu iya yarensu ba, karanta littafinsu da suke mu ba mu san yaya yake ba. Inda mu an ba mu, da mun zama mafiya shari'a. Haka a ƙarshen Suratu Taha yake cewa walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا.
Na'am.
لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, inda a ce mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kafin zuwan Alqur'ani, laqalu rabbana, da su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah ya da me yasa baka aiko mana da manzo ba, fanattabi a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta, kafin mu taɓe. Allah ai da aka aiko mana. Allah ce to da ban aiko ba, da abin da za su ambata a ranar lahira ke. Duk abin da ka ji ake ta faɗa cikin karantaswa, da wadda ka ji a wayanka, da wadda ka ji a rediyo, da wadda ka ji a memory, duk abin da ka ji in baka yi aiki da shi ba, akwai ran da Allah zai tambaye ka ce baka taɓa jin wannan abun ba ne? Kai da kanka zaka ce ka ji. Rantsuwa yayi, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ce sai na tambayi waɗanda na yi aike wajensu, sai kuma na tambayi waɗanda na aika, ba manzanni ba. Allah ce sai na tambaya.